Shin kin san da cewa idan har kika yadda saurayinki ya lalata da ke kafin aure, mawuyaci ne ya aure ki? Shin ko kin san da cewa idan har kika kuskura saurayi ya lalata da ke kafin ya aure, mawuyaci ne ma bakin sa ya shiru? Zan zamanin yanzu da ma ke yadda wani abu ya shiga tsakaninku ba, sun je suna yawo suna ƙarya sun ce sun yi ba su yin ba. To ina kuma ga kayi? Shin ko kin san da cewa idan har kika kuskura saurayi ya lalata da ke kafin ya aure, ko ya aure kin ma ba lalle ya yarda da ke ba? Abin fa abu yake ba ma ya buƙatar ƙarin bayani. Duk wanda kika kuskura kika buɗe kafa kafin aure da sunan saurayi ko mene, na farko chances ɗin ya aure ki ya ragu. Ki fatali da duk wannan magana da na ƙaryayen da suke, ai da auren ki zan yi, ina son ki kaza kaza. Namiji ba abin da ba zai iya yi ba wajen ya ga ya cimma buƙatarsa. Ɗaya matsala shine wasu in sun yi lalatar da kuma bakin su baya shi, wanda ko da wani na gaskiya zai aure ku fa gulma za ta koma kunnen, sai dai ki ji saurayin ki ko mijin da aka yake son ki da aure fa ya daina zuwa. Kes dalilin abin da ya hana shi. A ƙarshe ma ko da ya niyyar zai aure kin, tunda ya kin da kin bashi a waje, zai ga da cewa kina ba mutane ne kafin ki bashi. Idan an yi auren ba lallai ya yarda da ke ba. Kuma uwa uba cututtukan zamani. Saurayin da yake neman ki da irin wannan abubuwan, wallahi ki rabu da shi yafi sauƙi. Idan har da gaske son ke ya zo ya aure ki, idan kuma ba da gaske ke ba, ki saita masa layi. Wannan shawara ce daga Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Idan ta yi muku daɗi, ku share ɗinta da 'yan uwa da abokan arziki. Allah ya tsare mu baki ɗaya, Allah sa mu dace.